Fitowa takarar Sanata Ahmad Ibrahim Lawan kusan muna so mu ce masa ya zama masa wajibi ne. Karkashin hujjoji kamar haka: na farko, wato shine kaɗai wanda muke tunanin zai iya cire mana kitse a wuta a nan jihar Yobe, duba da nasarorin da wato gwamna mai tafiya Mai Mala Buni ya kawo, zai ɗora kuma ya ƙara akan abin da ya samar. Na biyu kuma, in muka duba cewar shine yanzu shi kaɗai ne wanda yake tsaye akan kafarsa ba tare da taimakon kowa ba sai taimakon Ubangiji, wanda da dandazo da zunzurutun ƙuri'a zai iya kawo jihar Yobe kuma ya kawo wa shugaban wato ƙasa a wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kai tsaye ba tare da an samu wani tsaiko ko wasu matsaloli ba.
Yanzu misali, idan aka yi rashin sa'a jam'iyyar APC a jihar Yobe ta ƙi bashi takara, akwai yiwuwar ku fice daga cikin ta kenan ko kuwa?
Ai jam'iyyar APC ba za ta yi wato wannan kasassaɓar ba, domin kuwa ita jam'iyyar APC jam'iyya ce mai son maslaha da kuma neman wato al'umma. To in aka ce neman al'umma kuma, ana buƙatar wato mutumin da za a iya duba bayan sa ga cewar yana da tarin jama'a. To kusan a yanzu a cikin wato jihar Yobe, idan Sanata Ahmad Ibrahim Lawan bai zama na ɗaya ba, zai zama na biyu. To, sunana Muhammad Jire daga nan karamar hukumar Potiskum da ke jihar Yoban, Najeriya, kuma matashi ne ɗan siyasa ɗan gwagwarmaya ƙarƙashin jam'iyyar APC.
Gashi ka ziyarci DW Hausa, a taƙaice me ke tafe da kai?
E, yau mai gidanmu wanda kuma shine tsohon shugaban majalisar dattawa, wato Sanata Ahmad Ibrahim Lawan PhD, yake cika shekara 67 a duniya, wanda muke ganin ya kamata mu yi amfani da wannan dama tunda shekara ta gaba da za ta karatu ita ce shekara da za a gabatar da zaɓe. Muke so mu faɗi irin nasarori da ya cimma da kuma irin nasarar da zai iya kawo wa mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kusan kai tsaye za mu iya cewa shine wanda zai iya samar masa da ƙuri'ar da jam'iyyar take buƙata.
Wato na fahimce ka, kana so ka ce Ahmad Lawan kusan kamar shine jagora ko kuma jigo a jam'iyyar APC a jihar Yobe da zai iya kawo ma shugaban ƙasa Bola Tinubu irin ƙuri'un da yake buƙata a 2027.
Eh, wannan ko shakka babu, domin idan muka yi la'akari da irin zaɓukan da ake gabatarwa, akwai mutane 'yan kunji-kunji da ake haɗa shi da su wanda ake tunanin za a ba su takara ƙarƙashin jam'iyyar APC, wanda kusan zaka ga cewar a zone ɗinsu ko kuma amarsu ma ba sa iya kawo ƙuri'un da ake so, sai an tafi inconclusive da sauransu. Amma ina ga Sanata Ahmad Ibrahim Lawan shine wanda aka yi zaɓensa daga baya a nan wato shiyar Yobe ta Arewa, kuma shine sanatan da yake da kusan mafi rinjayen ƙuri'u ba ma a jihar Yobe ba, kusan a arewacin Najeriya.
Yanzu misali, a taƙaice waɗanne irin nasarori ne kake ganin Ahmad Lawan sanata ya cimawa a kujerar shi ta sanata da har kake ainihin waɗannan maganganu a kafafen yaɗa labarai?
Idan muka ce kujerarsa ta sanata, za mu iya cewa nasarorin ba za su irgu ba, amma dangane da misali yadda jam'iyyun adawa ko kuma waɗanda suke nema wasu a cikin jam'iyyar APC takara koma bayan Sanata Ahmad Ibrahim Lawan, sukan ce ya gabatar da wato wa'adin shekarar wato shugaban majalisar dattawa a kusan wa'adi ɗaya shekara 4. Ina ganin ko da bayan ya sauka immediately, waɗannan program da suka faru a baya bayan nan, gaba ɗaya shiyoyi uku da muke da su a jihar Yobe ne suka amfana da wato Sanata Ahmad Ibrahim Lawan. Misali, akwai wato tallafi da aka bayar na kasuwanci wanda duka shiyoyi uku nan sun amfana da shi. A nan daga garin Potiskum, wato Zumbi, wanda mu shine jigon ƙashin rayuwa da muke yi a nan, mafiya yawan mu ba ma'aikatan gwamnati ba ne, 'yan kasuwa ne. Mun samu ibtila'i shekaru 2 zuwa 3 da suka baya, shine mutumin da ya ba da tallafin da ko gwamnati sai da ta jinjina masa kimanin naira miliyan 100 domin farfado da waɗannan wato asara da aka yi. Idan ka duba za ka ga yanzu ana constructing wato concrete road wanda ya haɗa wato shiyoyi guda biyu daga nan garin Potiskum zuwa garin Gashuwa, wanda aikin is on progress, kullum ana nan ana yin sa, ana ta wato faman ƙoƙarin a samu a kammala shi nan ba da jimawa ba. To akwai nasarori da aka yi waɗanda ba capital project ba ne irin waɗannan, irin su empowerment da aka yi wanda an yi shi a across Yobe State Metropolitan. Zaka ga an yi shi a nan Zombi. Ina ganin venue da aka yi amfani da shi shine College of Education da muke da ita a nan Zone A. Ban samu halarta ba domin ban san inda suka yi ba, amma kamar Zombi an samu kusan beneficiaries mafi da dama, an koya wa mutane sana'o'i, an koya wa mutane aiki da kuma ba su kayan aiki bayan an gama wannan wato program din.
To amma yanzu misali, a Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ɗin nan da kake magana shine fa lokacin da yake ainihin shugaban majalisar dattawa aka zo zaɓe a 2023 ɗin nan, aka yi ta wakaci waƙa tashi tsakanin shi da ainihin sanata, wato ko kuma wanda ya yi takara a lokacin, Macina.
Wanda aka zo daga baya ma ake ta zargin cewa kamar ya ta kulle-kulle har aka maida mashi kujera ta yi.
Eh, wannan wani al'amari ne wanda jam'iyyar APC ta ƙasa ita ta shiga hurumin kuma ta san yadda ta wato ainihin gabatar da tsare-tsarenta. Kamar za mu ce a ƙarƙashin zargi ko kuma ƙarƙashin ƙarancin fahimta da aka yi, akwai gaggawa da aka nuna ne wanda tun da ya kasance daga cikin 'yan takarkaru na shugaban ƙasa a wancan lokacin, kuma tsare-tsare na jam'iyya ta duba cewar tun da bai samu kasancewa daga cikin masu nasara ba, lalle ya dawo dole ci gaba da wakilcinsa. Tun da in ka duba za ka ga daga 1999 yake, tun daga wato a National Assembly har ya zuwa majalisar dattawa. Ko a cikin gidanku ina tsammanin kake mulki daga 1999 zuwa yanzu, kusan shekaru 26. Ina ga wato kana kamanta gaskiya, shi yasa kake maimaitawa. Tunda muna ƙarƙashin wato demokradiyya ne, za a fito a yi zaɓe kuma za a fito a gabatar da kai. Amma Sanata Ahmad Ibrahim Lawan bai taɓa wato girgiza ko kuma tafiya ƙarƙashin kotu bayan an gama zaɓe a ce wai an je za a tabbatar da shi ko wani makamancin haka ba. Yana cin zaɓensa ne kusan tun ƙarfe 8 ko 10 na safe. In aka fara kada ƙuri'a daga ƙarfe 8 zuwa 10 na safe ma ya ci zaɓe. To kaga ba za mu ce gwamnatin jihar Yobe ba ta taka rawar gani ba, amma ka duba irin yadda muke da gwamnati a jam'iyyar APC a yanzu, amma kusan wato ba mu samu nasara mun ci jihar Yobe a ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata ba. So in ka duba za ga mafi akasari ko kuma mafiya yawan mutane da suka ba da ƙuri'u a mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, za ka ga daga yankin wato shi a wato tsohon shugaban majalisar dattawa suke, Sanata Ahmad Ibrahim Lawan. In ka je ka duba za ka ga abun haka yake. So da wannan ne muke ganin cewar kaman ba ma so sai an wato ja zancen yayi tsayi, a duba competency sa da kuma irin wato jajircewa da yake da shi, da kuma magoya baya da irin kiranye-kiranye da ake masa, da kuma irin nasarori da ya cimma a waɗannan wato tsawon lokaci da aka cimma ana tafiyar da mulki. A duba Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ba tare da sai an haɗa shi da wani ko kuma an ce ga abokin gogayya ba, a ɗauki takara a bashi domin samun nasara da ci gaban jihar Yobe da kuma samun nasara da ci gaban jam'iyyar APC.
Kafin mu zo kan batun takara ɗin nan, akwai masu zarge-zargen cewa kamar shi Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ɗin nan kamar bai da capacity ne, shi ya sanya ma watakila aka yi ta wannan jeka ka dawo din bayan zaɓen 2023.
Ai wannan kamar yadda na gaya maka tsare-tsare ne da kuma kamar gaggawa da muke tunanin an yi, tunda ya shiga cikin contenders na takarar shugaban kasa, kaga ba zai sayi tikiti guda biyu ba. To amma ganin girmansa da kuma irin magoya bayan da aka duba, ake ganin cewar samun maslaha da kuma wato cire kitse a wuta a shiyar Yobe ta Arewa, sai Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ya sa aka wato dakatar da duk wani mai ƙoƙarin neman shiga wannan hurumin ko kuma shiga wannan gurbi, aka sake dawo da shi, aka tabbatar da shi a matsayin sanata, wanda a yanzu ya ci gaba da kawo nasarori da kuma cimma wato ayyukan alheri da ya saba yi a wannan yanki din.
Ka yi magana cewa kamar tun daga 1999 yake zuwa majalisa, tun daga ta wakilai har yanzu zuwa wannan majalisa, ainihin majalisar dattawa. Kana so ka ce kenan watakila babu waɗanda suka iya sai shi kaɗai kenan, ko dai abin yake?
Eh, wato idan aka ce demokaradiyya, kaga ita harka ce ta yawa ko kuma lissafi ne ake yi na yawa. Ka fito a cikin gidanku kaɗai a baka wato riko na shekara kusan 27, to kana kamanta adalci ne. Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ya kasance cikakken ɗan siyasa a jam'iyyar APC ko kuma a nan jihar Yobe, wanda a yanzu muna ɗaukan shi a matsayin uba ne kuma jigo a siyasar mu. Idan ka duba za ka ga mutanen yankin su ne da su da 'ya'yansu waɗanda aka haifa suka kawo wannan lokaci, sun yi ƙoƙarin su maintaining nashi a matsayin jagora ne dangane da irin wato dedication da kuma sadaukarwa da yake musu na shugabanci da kuma gamsuwa da suka yi. Domin da babu gamsuwa ba za a kawo wannan lokacin ba. To kaga kenan shi yasa na ce maka da farko nasarorin ba za su irgu ba. Mutum ne wanda duk lokacin da ya dawo, abin da ya yi a baya, to in ya dawo yana ƙoƙarin ya ga ya ninka su ne. Shi yasa nasarorin sai dai mu tsakuri wanda ya yi a shiyoyin da ba nasa ba mu faɗe su. Amma in ka koma wato yankinsa, wanda ya san yankin Zone C Gashuwa shekara 15 zuwa 18 baya, in ya je yanzu wani Allah sai ya nemi ɗan jagora, domin hanyoyi da nasarori na tituna ne suka cika gari, ma'aikatu da kuma bunƙasa wato ɓangarorin ilimi ne suka cika garin. In ka duba za ka ga cewar an samu nasarori wanda ba za su wato irgu ba. A taƙaice dai ya canza.
Amma abin da wasu suke zargi shine ko ku matasa da ke biye da shi, kamar ba wani abin da ake tsinana muku. Ana zargin cewa ma wani lokaci na data ma da za ku sanya ma wayar ku ku tallata shi ma abin sai ya gagare ku.
Mu yanzu ba ma cikin waɗanda wato shugabancin Sanata Ahmad Ibrahim Lawan yake kanmu na wajibi, tun da mu ba ma wato zone ɗinsa. Muna ƙarƙashin shiyar Yobe ta Kudu ne, amma kasancewar mu a Yobe ta Kudu a matsayin mu na matasa wanda muka yadda cewar mun amince da irin jagorancin da yake gabatarwa a can, muka ji cewar ba zai iya mana sanata ba, to lalle lalle ya amsa kira ya zo ya zama daga cikin 'yan takarkarin gwamna wanda kuma zai samu tikiti na kai tsaye. Kamar maganar data kuma da ake tunanin ɗaukar nauyi ko wani abu, wannan ba wani abin da za a fito da shi na zahiri. Ko ni da nake ƙarƙashin wato jagoran gidan Sanata Ahmad Ibrahim Lawan, wato mai girma Sa Suleiman Jamu, nakan iya ɗaukar nauyin wasu al'umma daga nan da ba su da datan. To kaga ba sai na gaya maka ni wani irin tagomashi nake samu ko kuma wani makamancin haka ba.
Yanzu dai a taƙaice kana so wataƙila ya fito takara a 2027 kenan, takarar gwamnan jihar Yobe.
Eh, fitowa takarar Sanata Ahmad Ibrahim Lawan kusan muna so mu ce masa ya zama masa wajibi ne. Karkashin hujjoji kamar haka: na farko, wato shine kaɗai wanda muke tunanin zai iya cire mana kitse a wuta a nan jihar Yobe, duba da nasarorin da wato gwamna mai tafiya Mai Mala Buni ya kawo, zai ɗora kuma ya ƙara akan abin da ya samar. Na biyu kuma, in muka duba cewar shine yanzu a cikin waɗanda ake ƙoƙarin a tado da su, shi kaɗai ne wanda yake tsaye akan kafarsa ba tare da taimakon kowa ba sai taimakon Ubangiji, wanda da dandazo da zunzurutun ƙuri'a zai iya kawo jihar Yobe kuma ya kawo wa shugaban wato ƙasa a wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kai tsaye ba tare da an samu wani tsaiko ko wasu matsaloli ba.
Yanzu misali idan aka yi rishin sa'a jam'iyyar APC a jihar Yobe ta ki bashi takara, akwai yiwuwar ku fice daga cikin ta kenan ko kuwa?
Ai jam'iyyar APC ba za ta yi wato wannan kasassabar ba, domin kuwa ita jam'iyyar APC jam'iyya ce mai son maslaha da kuma neman wato al'umma. To in aka ce neman al'umma kuma ana buƙatar wato mutumin da za a iya duba bayan sa ga cewar yana da tarin jama'a. To kusan a yanzu a cikin wato jihar Yobe, idan Sanata Ahmad Ibrahim Lawan bai zama na ɗaya ba, zai zama na biyu. To kaga kenan babu buƙatar ma sai an je maganar canja fati ko na makamancin haka. Ya zama kamar ba ta da, muna ganin cewar mu a gurin mu jam'iyyar APC ba za ta samu wani zaɓi ba face ta ɗauko Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ta tabbatar da shi a matsayin ɗan takara, kuma insha Allahu za a wato haifar da ɗani ido a wannan
Amma cikin bayanin ka na farko farko kai magana cewa a shekarun shi ga 70 saura kaɗan, me zai hana ku kira ga ire-iren shi da shi ɗin da kuma ire-iren shi su ɗauko wani matashi mai ƙananan shekaru su ainihin gina shi domin ya ci gaba da jagoranta al'umma, su kuma su koma gida su huta?
Eh, da mun yi wannan tunanin ƙarƙashin wato kungiyoyinmu na nan wato jihar Yobe ta Kudu, ƙungiyoyin matasa, wanda mun yi wannan shawaran. Amma daga baya sai muka duba kuma muka ga cewar in ka duba gogewa irin ta Sanata Ahmad Ibrahim Lawan, kafin ya je wato ya shiga harkar siyasa ya koyar a jami'a kusan shekara 9. To kaga ina ga mutumin da ya yi malinta yana daga cikin gogewa da sanin halayya da ɗabi'un ɗan adam na abin da ya kai kusan shekara 10, babu buƙatar sai an ɗauko matashi. A yanzu ya samu gogewa da kuma ilimi da kuma wato gogewa a siyasance, wanda ko matashin ka kawo iya abin da zai iya taka rawar gani kenan. Shekarunsa gaba ɗaya 67 ne yau.
Kuma ɗin kamar misali wasu suna zargin cewa kuma ɗin kamar ba ku gamsu da gogewar shi ba, kawai dai an baku wani ɗan hasahi ne haka cikin akawun ɗinku na banki, shi ya sanya ku hito kuna tallata shi.
Ai ko Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ya sani shi baya cikin 'yan siyasa da za su zo su riga watsa kuɗi a mutane suna ba su. A'a, idan ka duba na gaya maka mu ba ma cikin ma mutanen da yake mulka a yanzu. Mu mutane ne da muke nan a shiyar Yobe ta Kudu, wanda kuma ni nake jagorantar wato ƙungiyoyin matasa na wato coalition da aka yi na Yobe South wanda aka yi, kuma ni nake tsaye a kansu. Kusan zan iya gaya maka kafin ma a zo wannan gandun, ni ne mutum na farko da na fara tallata Sanata Ahmad Ibrahim Lawan a nan shiyar Yobe ta Kudu, kuma na nemi da ya zo ya tsaya takarar wato kujeran gwamna, wanda har ma na ce a baya cewar idan bai amsa kira ba, wato za mu je mu same shi, za mu bi duk wasu process da ya kamata a ce an bi, wanda yanzu an kai ga an a tafiyar ta girma, ko kuma magoya baya wanda ba za su iya magana ba sun fito, har an samu kusan wanda yanzu muna sa ran ko a nan za a ajiye akwati a nan shiyar Yobe ta Kudu, ko mun cire ɗan takara, Sanata Ahmad Ibrahim Lawan zai ci zaɓe a nan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.